Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da wasanni a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya, duka an murza wasanni, kuma mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu nasarar doki abokiyar karawanta na Arandina da ci 3-1. Yayin da a gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma ta samu nasara a gasar cin kofin FA, kuma akwai dakon karawa da muke yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal a gasar ta cin kofin FA. Akwai karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Huddersfield Town, duka dai a gasar ta cin kofin FA na ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan wasanni tare da karawar Barcelona ita ma gasar ta cin kofin Copa del Rey, da ba sauran bayanai da muke ɗauke da su daga filin wasa na Old Trafford Manchester United, bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma Arsenal duka da suke shirin murza wasa, da ma sauran bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG baki ɗaya. Za mu dubi jadawalin bayanan baki ɗaya insha Allahu, amma kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa akwai godiya na musamman da nake so mika jerin mutane gaskiya. Yawa ba wai mutum ɗaya ko biyu ba ne, jerin mutane ne nake so mika mu saƙon godiya na musamman. Yawa nan na zo na kawo muku cikin Shafi'u mai Real Madrid. Sai ga Shafi'u mutanen Real Madrid, shi da na binciko shi ma muka zo muka dan tattauna da shi, kawai sai dan dunkule wani abu ya miƙo sako ya ce wannan yana buƙatan a riƙe wuta ne a ci gaba da ba da bayanai dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan asalin ƙasar Faransa. Duk da irin tutsu da yake wa Real Madrid, amma duk da haka Shafi'u ya ce su sun kafe kai da fata kuma suna nan suna dakon wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shafi'u, muna godiya da gudunmawar ka 100%, muna godiya da wannan sako 100%. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki. Nan na zo ina ga muku kullum ku turo data, ku turo data, ku turo data, kawai kuna kallo na. Ma Muhammad Lawan mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lalibe ne ya dunkule data mai kyau na ga maka kawo ya bani shi. Wannan datan ba wai data ba ne, data mai kyau sunansa. Shi ma Salisu mai Barcelona abin da yake nan kawai laluba ta ya dunkule datansa mai kyau ya danka min hannuna. Yawwa, data ne mai kauri, data mai nauyi ya shiga hannuna a daidai wannan lokaci daga waɗannan mutane guda biyu. Ga saƙon da shi ma wato Shafi'u mai Real Madrid ya turo, kaga da aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka sayi wani data mai nagarta guda ɗaya, na ga maka yanzu kan bajau ba wani sauran matsala insha Allah. Hankali a kwance ke ƙwarai da gaske, wuta kawai za mu ci gaba da bayarwa a daidai wannan lokaci a wannan shafi insha Allah dangane da bayanai da suke fitowa. Sarkin yaƙin Real Madrid kuma mai wato mai dubun zinari, shi kuma tsabar naɗin sarautar da yake shi ya naɗa, kasan shi sai sarkin yaƙin Real Madrid ya naɗa S-Power dama shine menene maji daɗi da kuma cokali a saka a daɗi, duka shi ya naɗa su. Ni ma ya ce yanzu sarauta zai ɗauka bani, kuma ya ƙara sarautar tasa yanzu ta kai ga matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra a daidai wannan lokaci. Ya ce shine sarkin yaƙin wannan ƙungiya, tunda ƙungiya ta ce na sa hale masa shikenan ba wani sauran dogon bayani, tunda dama ni ne shugaban ƙungiya ƙwarai da gaske. Shi ma Muhammad Lawan yana da nasa sarautar fa, ya ce wai sarkin yaƙin menene ma shi sarkin samarin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na wannan shafi ne, in dai ba na manta sunan sarautar nasu ba gaskiya, haka sarautar nasu ya zo. To ka je abin gashi ga yanda ke dai, sai dai mu ce godiya kawai za mu ce alhamdulillahi ƙwarai da gaske. Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra za ta murza wasa ba. Yau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra a ranar Lahadi insha Allahu a filin wasa na Gates Village za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mai Kafi Crescent. Ina shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra Usman Bala. Yawa kai kaɗai ka fara cewa baka wannan shugaba, kai ma na sa hali maka tuntuni da ma ka sani. To muna da wasa a Games Village a jihar Bauchi gobe da yamma ranar Lahadi da yamma insha Allah za mu murza wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mai Kafi Crescent. Za a barje wannan wasa insha Allah tsakanin wannan ƙungiya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra, wanda wannan filin wasa ne da ke ɗaukan jerin mutane 11, kuma a wannan filin wasa ne ake sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra za ta fafata nata wasan, kuma mu ga yadda abubuwa za su kasance a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ta Kurra a wannan wasa da za su fafata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu yi dakon sakamakon wannan wasa insha Allah ƙwarai da gaske. Kuma akwai sabbin 'yan wasa gaskiya da muke shirin ɗebowa, duka dai za mu kama bayani idan kuma ya kammala. A daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dole ne mu faro daga Real Madrid. Dama na faɗa wannan wasa ne da bai kamata a ce Madrid ta ɓata lokaci ta wahalar da mutane, an zo ana ta wani dogon sharhi, ana ta duba na tsanaki, ana ta hayaniya dangane da wannan wasa ba gaskiya. Amma sai dai ta kusa ta ba mu hakan a mintuna 45 na farko.
Wannan mintuna 45 na farkon, abu mai kyau kawai da na gani tattare da ƙungiyar ta Real Madrid shine Eduardo Camavinga da fagen daga na murza leda da kuma Arda Güler irin rawar da ya taka gaskiya. Dan shi kadai ne dan wasan da zaka iya kallo a cikin togar Real Madrid a wannan mintuna 45 na farkon ka ce yana ƙoƙari na ganin cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta zira ƙwallo. Dan wasan ya taka rawa ko shakka babu. Na ga Abdullahi Isa daga jihar Katsina, mutanen Malumfashi, ya kira ni yana ta ihu kawai a gidan kallo, suna ta kallo Arda Güler na buga wasa malam. To ya za a yi? Sai dai godiya kawai, abin da ya gashi ga yadda ya kasance. Amma dai gaskiya wannan dan wasa dama ko na minti ɗaya ban taɓa sanya alaman tambaya dangane da wai iya ƙwallonsa ko nagartansa ko kuma irin rawar da zai taka a daidai lokacin da ya lafiya ƙungiyar ta Real Madrid ba. Kamar yadda Carlo Ancelotti ya faɗa dama, ɗan wasa Arda Güler a daidai wannan lokaci a wasannin da zai ci gaba da murzawa Real Madrid din a hankali a hankali zai dinga ƙara ɗaga matakinsa har ya kai ga matakin da shi mai horaswa yake buƙata, kuma a nan ne za a dinga bashi cikakkun mintuna ya murzale da ƙungiyar ta Real Madrid. Amma abu mafi mahimmanci a wannan matakin a cewar Carlo Ancelotti shine dan wasan ya da fagen daga, ya da murzale da Real Madrid, ya kuma shiga cikin togar ya murzale da a karan farko a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda abu ne wanda wannan dan wasa ya cancanci a taya shi murna. Tabbas ko shakka babu ya cancanci magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid su ji daɗin rawar da taka a wannan karawa. Shugaban magoya bayan Real Madrid wai Buhari Lawan sai da ɗalibai ne ya ce min wai yanzu ne ya fahimci dalilin da ya sa Carlo Ancelotti yake ajiye wannan dan wasa yake lallaba shi. Ne ya gane cewa gol din ne shi da gaske ko tangaran ne kar a jefar da shi ya fashe. Gol ne shi yasa ake lallaba shi. To gashi da yanzu kan ya fara. Ƙwarai da gaske za mu yi dakon mu kuma sauran damammaki da za a ci gaba da bashi a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid da Murzalida. Dan gaskiya dan wasa ne mai kyau, dan wasa ne mai nagarta, dan wasa ne mai tasiri wanda idan ya samu isasshen lokacin murzalida ya nuna iyakar iyawan mu ga Real Madrid za su ji daɗin abin da suka zuba kuɗi suka ce fano gaskiya. Nan dan wasan ya san ƙwallo kuma ya iya ta ko shakka babu idan ka dubi fayafayen bidiyo da suka fito dangane da wannan dan wasa tun a lokacin da yake murzali da kungiyarsa ta Fenerbahce a daidai wannan lokaci. Real Madrid ta shiga zagaye na gaba a gasar ta cin kofin Copa del Rey a daidai wannan lokaci ko shakka babu saboda rawar da dan wasa Brahim Diaz ya taka. Dan gaskiya Brahim Diaz shi ma ya taka muhimmiyar rawa. An rufe dan wasan a iya cewar ya yi shiru na mintuna 50 a wannan wasa, amma tun daga nan shi ne ya kasance dan wasan da ya tafiyar da duka abubuwan da suka faru a wannan karawa baki ɗaya. Kaga shi ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida na farko, Madrid ta shiga gaba. Shi ne ya zira ƙwallo ta biyu da kansa, na uku kuma shi ya bawa Rodrigo ya zira wannan ƙwallo da kansa. Duka ƙwallayen da aka zira yana da nasa hannun a ciki, kuma yana da rawar da ya taka wajen tallafawa Real Madrid da kai bantanta a wannan kara da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina a daidai wannan lokaci. Kuma mafi mahimmancin abu shine manyan 'yan wasan Real Madrid irin su Jude Bellingham, Luka Modric, Toni Kroos, Aurelien Tchouameni, Vinicius Junior duka sun samu hutu a shirin da Real Madrid take na tunkarar gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Ya isa wannan ƙaramin wasa ne, mu tsallake Madrid ɗin nan mu manta da su mu je gaba da Allah da Annabi. Wuri da gaske mu je gaba. Mu tsallake Real Madrid a daidai wannan lokaci kuma mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda ita ma ta samu nasarar doke Preston a daidai wannan lokaci. Dama kamar da na gaya muku ina tsammanin ƙungiyar ta Chelsea duk wuya duk rintsi bai kamata mu tsaya muna ɓata lokacin mu a kansu muna ta wani dogon sharhi dangane da karawansu da Preston ba gaskiya. Kuma abin da ya faru kenan wannan wasa. Duk da cewar Chelsea bata taka irin rawar da ake tsammani, ka san idan an zo wasa da irin waɗannan kungiyoyi ana tsammanin kuma mai komai da komai ne kawai. Shine ba wani uzurin da ya wuce kuma mai komai da komai kuma ku zira kwallaye. Amma Chelsea a hankali a hankali ta shiga cikin wannan wasa, ta mamaye wannan wasa, ta kuma zira kwallayen, ta shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin FA ko shakka babu. Rawar da 'yan wasan ta suka taka kai ya kaga Sterling alhajin Allah kai mal Sterling dan ƙwallo ne, ya kaga bugun tazara Alaji da ya zo da ya take ta kawai sai ga ƙwallo a zare. Yanda ka san Cristiano Ronaldo ina ga maka musamman lokacin da yake wannan 22 23 sa yana shuka tsiya a Manchester United, haka Sterling yadda ki ƙwallon kawai shikenan ƙwallo a raga sai mai tsaron raga ya ɗauko. Chelsea ta taka rawa, Sterling ya taka rawa maka yanzu kawai. Sterling ya namijin ƙoƙari na ga maka a wannan wasa. Ha ba mallam, dan ƙwallo na kenan ai, dan ƙwallo na ya taka rawar gani gama ya zira ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida, a bugun tazara kai afuwa, ya zira wannan ƙwallo kuma ƙwallo ta ci ƙwarai da gaske. Kuma Chelsea kamar da na faɗa ta yi gwagwarmaya kaɗan a wannan wasa, amma a mintuna 45 na biyu a nan ne Chelsea ta nuna cewar fa tabbas ta shirya tunkaran wasanni da suke gabanta 'yan kwanaki masu zuwa, kuma ta kwashi abin da ya kamata a wannan wasa, saboda a nan kwallaye guda uku suka zira a mintuna 11.
Kaga kan ya nuna cewar sun gano lagun ƙungiyar ta Preston kafin ta shawo kan wannan lagu, suka amfani da damammakin da duka suka samu, kawai suka jefa ƙwallo a raga, suka kwashi cikakkin maki uku, ko in ce suka shiga zagaye na gaba a wannan gasa baki ɗaya saboda rawar da suka taka a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya shine a daidai wannan gabar Chelsea tana gwagwarmayan buɗe ƙungiyoyi da suka ƙware wajen tare gida gaskiya. Abin da na zo na fahimta kenan, tana gwagwarmaya ba ta iya buɗe ƙungiyoyi cikin sauƙi in har kun iya tare gida kuma kuna da ƙwarewa wajen tare gida, tana fuskantar wannan ƙalubalen. Amma dai abin gashi ga yanda yake dai, bari mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Bayan wannan wasa, mai horar zuwa Mauricio Pochettino ya tabbatar da cewa Christopher Nkunku ya samu sabon rauni, wanda yanzu haka ana nan ana duba dan wasan, ana duba yanayin raunin da ya samu, kuma za mu samu tabbacin wannan rauni nan da 'yan kwanaki masu zuwa dangane da ɗan wasa wato Christopher Nkunku a daidai wannan lokaci. Pochettino ya bayyana cewa Chelsea za ta duba al'amarin wannan ɗan wasa, yayin da nan da wasu 'yan kwanaki za mu samu cikakken bayani dangane da raunin da wannan ɗan wasa ya samu a daidai wannan lokaci. Ɗan wasa Christopher Nkunku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ka ba na so in faɗi wani abu dan kar shugaban magoya baya Real Madrid ya zo ne mana. Bari dai in yi shiru kawai, riƙe abuna ya fi rufin asiri, dan ka san shi in akan Madrid din sannan ne yanzu yanzu zaka ga yana ta maka wasu jawabai, yana ta tura maka saƙon mintuna 3, minti 2 yana ma jawabi. Bari rabu da shi kawai, wannan tsokale shi akan wani abu ma akan ce Madrid na gada haka ai. Mu rabu da wannan bayani, mu rabu da Chelsea ma gabaki ɗaya, mu dangana Arsenal tunda muna birnin London. Filin wasa na Emirates shine zai karɓa kuncin karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Wannan wasa wasa ne wanda zai ƙayatar ko shakka babu, kuma mun ga irin wannan karawa da ya gudana makonni 2 da suka wuce a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, lokacin da aka tashi wannan wasa 1-1 a filin wasa na Anfield. Bayan Gabriel Magalhaes ya dasa ƙwallo da ka Muhammad Salah ya warware wannan ƙwallo, kuma aka tashi wannan wasa 1-1 inda suka raba maki tsakanin su jerin ƙungiyoyin. Amma a wannan karan wasan zai sauya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai dole ne ta nemi nasara a wannan wasa, dan gaskiya ya kamata Mikel Arteta ya fara lissafin yin da zai lashe kofi da wannan tawaga, dan babu yadda za a yi ka haɗa irin waɗannan 'yan wasan ya zama na cewa sun zauna tare da kai shekara 2, 3, 4, 5 babu kofi, kuma kai tunanin idan har wata ƙungiya da tafi ƙungiyar ka damar lashe kofi kuma take lashe kofuna ta zo neman ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa bai ɗauki jakansa ya tafi ba. Bayanin shine ko da 'yan wasan sun san abin da kake shirin yi, ko da 'yan wasan suna da nasu ƙwarin gwiwa akan abin da kake ƙoƙarin yi, nasara fa nasara ne, lokaci kuma baya jiran kowa. Duk ɗan wasan da yake murzale da yanzu Arsenal ya san cewar nan da shekara 10 babu shi a duniyar ƙwallon kafa, wanda za a samu kaɗan daga cikin su ma watakila suna ƙasar Saudi Arabia ko ƙasar Amurka, haka dai abin yake. Kaɗan ne zaka ga biyu uku ne suke nahiyar Turai. To bayani shine dole ne ka lashe kofuna saboda gobanka. Kwarai da gaske dole ne kai wannan lissafin. To idan har Arteta bai yi wannan lissafi na ganin ya lashe wani kofi guda ɗaya wanda zai zama na cewa ya bar wannan tawaga nasa a cikin mataki na murna ba, gaskiya akwai matsala. Abin da ni nake hangowa kenan dangane da wannan tawaga na Arsenal. Dole ne Arteta yi lissafin yadda za a yi ci kofi. Ina ganin ma a wannan wasa ya kamata ya fito da wasu daga cikin manyan 'yan wasansa, musamman irin su Bukayo Saka, irin su Gabriel Jesus da Martin Odegaard, duka ya kamata su murza wannan wasa saboda nasara Arsenal ya kamata ta fita nema. Bai kamata ta yi irin abin da ya dace a kakar ta gabata, ta yi wasa da kofunan da suke hannunta saboda ta ɗora fatan ta gabaki ɗaya akan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Arteta ya yi bayanin cewa da yiwuwar Arsenal ma ba za ta yi cefane ba a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa. To kaga hakan ya ƙara tabbatar maka da cewar fatan su na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gaskiya yana cikin digiri-digiri, sakamakon cewar ƙungiyar ta Arsenal fa a wannan kakar da alama tawagar ba su shirya tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace ba a daidai wannan lokaci, duba da cewar ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar tuni ta fara gwagwarmaya a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tana neman gurbin da za ta kasance a cikinsa na ganin cewar ta makale a matakin neman lashe wannan gasa na ajin Premier a daidai wannan lokaci. Bari mu ga karawarsu da Liverpool a gasar cin kofin FA, wanda Liverpool ita din ma'ana ta matakin za ta fara rayuwa ne babu ɗaya daga cikin manyan 'yan wasanta, ko in ce ɗan wasanta mafi mahimmanci ma a daidai wannan gabar, wato Muhammad Salah. Salah babu shi a cikin tawagarta, Amma sai dai 'yan wasa irin su Diogo Jota dole ne sun fahimci lissafin cewa yanzu ne lokacin da za su ɗauki togar Liverpool a kafaɗinsu saboda rashin Salah, su kai ƙungiyar ga matakin da Salah ya tafi bar ta, ya zama da cewa ba ta sauka ga wannan mataki ba, har Mo Salah ya je murzale da ƙasarsa ta Masar, ya dawo ya hau murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Amma fa akwai jan aiki a gaban su, dan lambobi irin nasara ba kowane ɗan wasa ba ne zai iya baka su. Dole ne sai tawagan ta haɗa kanta gabaki ɗaya, tsakiyar fili da 'yan wasan gaba gabaki ɗaya da suke da shi, su Darwin Nunez ɗin nan, su ɗan wasa Cody Gakpo da su Endo Wataru a tsakiyar fili da su Alexis McAllister, duka sai sun haɗa kansu guri guda, su Dominic Szoboszlai, na ganin cewar sun kai ƙungiyar ga mataki na gaba. Amma dai duk sauye-sauyen da masu horaswan duka biyu za su yi, ina ganin dole su sanya lissafin cewar suna buƙatar lashe wannan kofi a cikin zukatansu. Saboda me? Saboda shi ma karan kansa Jurgen Klopp, idan ka duba zaka ga ai shekarun da suka gabata yana mai da hankali sosai akan irin waɗannan kofuna, na ganin cewar akalla ya ba mahukunta a Liverpool ɗin wani abu a ƙarshen kakan wasa wanda zai nuna musu ladan aikin da ya da kuma ladan aikin da su ma suka yi na kashe kuɗi su shefano sabbin 'yan wasa a cikin wannan tawaga gaskiya. Bari mu jira mu ga ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 yanda wannan wasa na Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool zai kasance, karawar Jurgen Klopp da mai horaswa Mikel Arteta a gasar ta cin kofin FA a daidai wannan lokaci. Kafin mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk da furucin mai horaswa Mikel Arteta na cewar Arsenal watakila ba za ta yi cefane ba a wannan kasuwa, rahotanni sun alakanta ƙungiyar ta Arsenal da cefano dan wasa Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani Arsenal ta kwana biyu tana zawarcinsa tun a lokacin da ta yi yunkurin cefano shi a shekara ta 2022, hakan bai yiwu ba, wanda shine dalilin da ya sanya ta mai da hankalinta ga Gabriel Jesus kuma ta cefano shi a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar yanzu ma a wannan gabar dan wasa Dusan Vlahovic Arsenal tana buƙatar sa, kuma da alama ƙofarsa a buɗe take na ganin ya dangana wannan ƙungiya. Amma sai dai Juventus tana buƙatar euro miliyan 60 ne na ganin ta cefano da Dusan Vlahovic da ƙungiyar ta Arsenal, kuma ƙofar Juventus a buɗe take na ganin cewar an yi musanyar ba na gishiri in ba kamanda, na ganin Arsenal ta sanya wani ɗan wasa a cikin togarta a cikin wannan yarjejeniya, duka dai domin a samu mafita na ganin an kulle yarjejeniya, Arsenal ta samu abin da take buƙata, Dusan Vlahovic shi ma ya samu abin da yake buƙata a daidai wannan lokaci. Kazalika kafin wannan wasa da Arsenal za ta murza a gasar cin kofin FA, akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Huddersfield Town da misalin ƙarfe 3. Wannan wasan kai City ne kawai za su doki yara, an ga muku. Na ga akwai wanda ma yanzu yana ce wai ni kungiyoyi na Manchester United, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ne ma ce ɗayan ne kan kungiyoyi uku ya faɗa. City, United da menene ni kwaɗayan? Bari gani shi ko zan iya tunowa. Na manta, amma dai ƙungiyoyi uku ya faɗa gaskiya. Ƙungiyoyi guda uku ya faɗa ko biyu ne kam. Ya ce Manchester City kam, ina da wannan tabbaci saboda wai ina zuga su da Madrid. Da Madrid wai saboda ina zuga su da City da Madrid wai su ne ƙungiyoyi na, sai Manchester United. To in banda abin sa ba ta yaya mutum ɗaya goyi bayan City da United bayan abokan hamayya ne? Haka dai abin yake kullum, wannan ya zo ya kana sa, wance ya kana sa, haka dai za mu ci gaba da bugawa ƙwarai da gaske. Ba wani sauran tsoro. Eh, insha Allah ba wani sauran tsoro, kawai za mu buga ne, mu za mu iya ƙoƙarin mu ba ku abin da kuke buƙata. Wannan muhawarar duk ba na abu ne. City ne dole ne kawai za ka yi tsammanin City za ta doki wannan ƙungiya ta Huddersfield Town, don Huddersfield ba ta da dama ɗaya a cikin 100 na samun nasara a wannan wasa. In an tambaye ni 100% nasara zan ba Manchester City, dukan ma irin nawa na kama, dukan sakaran Lagos za a musu kawai, billahi lazi a musu warkajami lugude. Ina ga maka kawai City za ta Huddersfield Town da misalin ƙarfe 3:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Manchester City za ta fara kare kambunta a gasar cin kofin FA, inda da yiwuwar ɗan wasa Jeremy Doku zai dawo, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mashahuran ɗan wasan ta tsakiya ɗan wasa wato Rodri zai rasa wannan karawa sakamakon cewar ya rasa kakarsa wanda ta rasa ranta, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin ƙungiyar ta Huddersfield Town da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, filin wasa na Etihad a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, inda kamar yadda ka sani shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda yake ƙara jaddada maka cewar fa har yanzu yana nan yana ƙara jan hankalinka da idan har kana fama da wata cuta kowane iri ne, kawai ka dangana wannan shago, musamman al'amarin da ya shafi maganar matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada.
Ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, saboda wannan magani ne na Mi'aniyu magani ne mai matuƙar nagarta tare da tasiri wanda fa ko shakka babu idan har ka mallake shi zaka ji daɗin sa insha Allah. Maganin nan na Mi'aniyu magani ne wanda mutane da dama sun yi amfani da shi a kwanakin baya bayan nan kuma sun tabbatar da nagartarsa. Akwai maganin na Red Lion shi ma wanda magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi kana namiji malam zaka ji daɗin sa ko shakka babu saboda nagarta da tasirinsa. 08025307274 ko kuma 07033733112 su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a kai a daidai wannan lokaci domin ganin cewar ka faɗa musu damuwanka kuma an baka maganin wannan matsala da kake fama da shi insha Allahu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda yake ƙara jaddada maka cewar idan har kana fama da wata cuta wanda ka kwana biyu kana gwagwarmaya a kanta, idan har kana da wata cuta wanda kake fuskantar ƙalubale a kanta, wataƙila ka je asibiti ka da abin ya ƙi ya ƙi cinyewa, ka yi maganin gargajiya babu canji, ko wani cuta da ya shafi maganar sammu ko asiri da aka ma ko cutan kansa, duka ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, ko basir kake fama da shi ko sikila, saboda yanzu ma musamman da ake lokacin sanyi, je ka gaya musu damuwanka kawai insha Allah za ka sha mamakin abin da zai je zo a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai na shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kuma mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda a Manchester United rahotanni sun tabbatar da cewa Jadon Sancho tuni Manchester United ta kulle yarjejeniya da Borussia Dortmund na ganin ta ce fanar da wannan dan wasa a matsayin aro. Amma sai dai a cikin wannan yarjejeniya babu wata yarjejeniya da aka kulla na ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United za ta ce fanar da Jadon Sancho a cikin wannan yarjejeniya. United tana tsammanin kuɗi da ya kai ma fan miliyan wato 4 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund kan ɗan wasa Jadon Sancho, amma fa sai dai bayanan sun tabbatar da cewar United bata ji daɗin yin hakan ba, kuma tana ganin waɗannan rahotanni da suka fito na kuɗin da za ta biya, na wato kuɗin da za ta karɓa daga hannun Borussia Dortmund bata ji daɗin sa ba, shi yasa take lissafin cewar ɗan wasa Jadon Sancho ɗan wasa ne wanda zai zauna a ƙungiyar ta Borussia Dortmund kuma zai kasance mallakinta zuwa ƙarshen kakar wasa, wanda a nan ne take tunanin za ta samu wasu ɗan kuɗaɗe masu yawa daga hannun ƙungiyoyi da suke buƙatan wannan ɗan wasa. Za mu jira mu ga zuwa ƙarshen kakar wasa rawar da Sancho zai taka a Borussia Dortmund. A gefe guda a Manchester United ɗin, bayanai sun tabbatar da cewar wasu daga cikin 'yan wasan Manchester United har yanzu ba su da wani yadda akan mai horoso Erik ten Hag da inda yake jan togar Manchester United. Rahotannin sun nuna cewa wasu daga cikin 'yan wasa ɗakin canja kaya ba su da wani lissafi ko fata mai kyau akan tawagar saboda yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Rahotannin sun nuna cewa shi ma karan kansa Erik ten Hag ba shi da wani yadda ko wato imani da ya dora akan wasu 'yan wasa wanda za su cici kungiyarsa a wannan karawa ko in ce a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kaga kuwa hakan ya nuna maka cewa babu yadda ta kowane ɓangare kenan. United ba ta yadda, 'yan wasan ba su yadda da mai horaswan bai mai horaswan ma ba shi da yadda akan waɗannan 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Al'amarin Manchester na gaji da shi ba. Ai bi da Allah ku zo ku ɗauki ƙungiyar ku, ina su manya. Da Allah da annabi ku zo ku ɗauki ƙungiyar ku nan ku tafi da ita, mun gaji. Duk da na ga shugaban maguda, a ce shugaban magoya bayan ku nan Ivy yanda yake haka tan haka yake, haka 'yan wasan ku suke malam, da kun ji daɗi. Saboda shi duk wani abu ya haɗa kansa ga baki ɗaya, sha kan dukkan wasu matsaloli ya wuce wajen kawai. Ina gaya maka billahi lazi kawai shi ya haɗa nasa ɓangaren ne, shi ma na magoya baya yanzu kawai suna nan suna tattaunawa, sai dai zo ya bani labari, sai suna tattauna da mutanensa kawai shike. Wallahi da haka abin da kuke da shi da kun huta. Amma ina Manchester United ɗin nan kaga kuma yanzu ba sun kwana biyu suna zaurcin dan wasa Timo Werner wanda ba su yanke hukunci dangane da shi ba ma, amma gashi har wato Tottenham ta zo ta ɗauke shi. Tottenham bata ɓata lokaci ba, tana buƙatar sa, ta biya kuɗi ta karɓa ransa. Manchester United ta tsaya tana ta lissafi, za ta je ne ko ba za ta ba. Rasmus Højlund din yana buƙatar goyon baya ko ba shi da shaka dai za a tabbata ana nan ana kwan gaba kwan baya. Shi yasa dole Ten Hag sai kulle, dole ne Ten Hag ya shiga lissafi, dole ne Ten Hag ya tsaya ta tunanin yadda abubuwa za su kasance a daidai wannan lokaci. Duk da mun ga rahotanni da ke alakanta Manchester United din da cefano dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica wato Rafa Silva a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin Manchester United ɗin nan a daidai wannan lokaci, don gaskiya akwai damuwa dangane da al'amarin su ko shakka babu. Mu tsallake Manchester United ko kafin mu je Barcelona mu da Najeriya, mu je gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United fa ta ɗare saman teburi. Gaskiya Doma tana ƙoƙari.
Kwarai da gaske na daɗe ban ga wata ƙungiya daga yankin arewa ba, ina ga tun Kano Pillars da ta taka wani rawa na musamman, ko a shekarun baya da take taka rawa tana saman teburi ana fafutuka da ita, tana lashe lig ɗin ma baki ɗaya. Gaskiya tun wannan lokaci ban ga wata ƙungiya daga arewacin Najeriya da take taka rawa wanda har ta kai ga saman wannan teburi na gasar cin kofin NPFL kamar Doma United ba. Sadiq ne fa mutanen jihar Gombe da Doma United, gaskiya Doma tana ƙoƙari. Dole ne mu yaba rawar da kuka taka. Dan ƙungiyar tana saman teburi bayan ta samu nasarar doki abokiyar karawarta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United da cibi da nema. Wasanni mako na 17 da mun gani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bendel Insurance ita ma ta doki wato Enugu Rangers da cibi da nema. Yayin da Shooting Stars za ta kara da Bayelsa a ranar Lahadi, in ba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lagos, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars da Shooting Stars, yayin da Gombe United za ta barje gumi da Rivers United. Akwai United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United, akwai United da Abia Warriors ka afo, yayin da Kwara United za ta barje gumi da Lobi Stars wanda take da daman dare ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Doma United idan ta samu nasara saboda tana da maki 29. Niger United za ta barje gumi da Heartland, yayin da Kano Pillars za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan wasanni za su gudana a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya a daidai wannan lokaci. A gasar cin kofin Copa del Rey na ƙasar Sifaniya, Barcelona ita ma za ta buga wasa da wata ƙungiya wanda take gasa mai daraja ta huɗu a ƙasar Sifaniya, wai Barbastro sunan ƙungiyar. Wannan wasa ne ma da kake tsammanin Barcelona ko za ta taka wuyan wannan ƙungiya ta wuce, ba wani ɓata lokaci gaskiya. Wani Barbastro ne ko mene su wannan Arandinan, duk dai jerin kungiyoyi ne wanda kiran sunansa ma yana da wahala a baki, ka tsaya ka san sunan ma yana da mugun wahala kafin kai lissafin da zaka gaya mutane sunan yadda ke, duk dai aiki ne, amma ba na tsammanin wani abu da ya wuce nasara gaskiya wannan ɓangare na Barcelona a wannan wasa da za su murza ko shakka babu. Barcelona dai a daidai wannan lokaci a wannan karawa, wannan wasa zai kasance babban wasa ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barbastro, saboda a cikin shekaru 90 da ta yi tana aiki, na tunanin ba ta taɓa murza babban wasa irin wannan ba. Ƙungiyar ta Barbastro dai ƙungiya ne wanda ko shakka babu za ta yi tsammanin Barcelona ta kauyanta ta wuce, yayin da muke dakon Victor Roque ya fara taka wasa a ƙungiyar ta Barcelona a farkon wasa. Lamine Yamal shi ko da yiwuwar zai rasa wannan kara sakamakon cewar ƙungiyar ta Barcelona wannan dan wasa an bashi wani jan kati a wasa da ya murza karamar ƙungiyar ta Barcelona a gasar ta cin kofin Copa del Rey. Xavi Hernandez dai an bayyana cewa yana buƙatar dan wasa Ferran Torres matuƙa a wannan karawa, sabanin Joao Felix da ake tunanin zai samu dama ya murza leda a wannan wasa ko shakka babu, yayin da shi ma dan wasa Hector Forth dan wasa ne wanda ƙungiyar ta Barcelona ake tunanin Xavi Hernandez zai ba shi dama ya taka wasu 'yan lokuta a mintin a wannan karawa kafin kuma a san yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar a daidai wannan lokaci da take shirin tunkaran wasanni. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A gefe guda an bayyana cewar Manchester United ta ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta cefani dan wasan Rafael Varane. An bayyana cewar Manchester United tana buƙatar fam miliyan 20 ne ta cefano da Rafael Varane wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, dan wasan da take zaurci na baya na Barcelona wato Ronald Araujo, aka bayyana cewar dan wasan zai tsaya ya dubi al'amarin ƙungiyar ta Barcelona ciki da waje kafin ya yanke hukuncin shin zai dangana Bayern Munich din ne koko a'a. Bayanan da sun nuna cewar dan wasa wato Ronald Araujo, kuɗi da Barcelona take buƙata a kansa a halin yanzu euro miliyan 100 ne kafin ta ke bare da shi. Da gaskiyan ku su ba ku ɗarin inda gaske suke yi kawai, in ba za su iya ba shi kenan. Fahad mai Barcelona ma fa na samu shi, billahi lazi shi ma na samo shi mun tattauna. Su sun riga sun lashe takobi, sun share fage, suna jiran kawai Real Madrid da Barcelona su dangana ƙasar Saudi Arabia ne su je su kalle su. To Fahad mai Barcelona, na ga muku ɗauke ni kunki, ni ma da na je Saudi da na kalli su Madrid da Barcelona, ko Cristiano Ronaldo ma ku ɗauke ni jin kalli wasan sa ko guda ɗaya ne, na gode shikenan. Yawa shikenan, mu gudu daga Barcelona nan da Allah da Annabi, ku taka wuyan wanda za ku taka wuyan su, ku samu dama 'yan wasan ku irin su Victor Roque nan ku ba su dama su dan murza lida, su washe kafa su ci ƙwallo saboda samu ƙwarin gwiwan tunkaran wasanni. Shine shawarar da zan baku. Mu tsallake Barcelona da Ronald Araujo mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai bayanai dangane da makomar dan wasa Bruno Guimaraes ya kici ya cinyewa a ƙungiyar ta PSG. An bayyana cewar ƙungiyar ta PSG fa har yanzu tana nan tana ci gaba da yunkuri na ganin yadda za a yi ta fito da hanyar da za ta bi domin ganin cewar ta ci faro dan wasa Bruno Guimaraes a daidai wannan lokaci. Amma sai dai daraktan ƙungiyar ta wato PSG Luis Campos yana ganin kuɗaɗe da ƙungiyar ta wato Newcastle United ta sanya akan wannan dan wasa.
Shine matsala da ƙungiyar ta PSG take buƙata, take fuskanta wajen ganin cewar ta ce fannin wannan dan wasa. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa Newcastle kofanta ko na minti ɗaya ba a buɗe yake ba, ta rufe ƙofa kirif dangane da wani al'amarin da ya shafi maganar yarjejeniya, ba za a yi ba. In za ku biya wannan 116 ko ku biya ku ɗauke shi, shikenan, magana ya riga da ya ƙare, kawai abin da suke buƙata kenan. Kuma na ga wani abu da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG suke shirin yi, wasa da za su fafata a gasar cin kofin French Cup. Sun bayyana cewar kuɗaɗe da za a samu gaba ɗaya daga wannan wasa, kuɗin shiga daga asusun, wato da zai shiga asusun ƙungiyar daga wannan kara gabaki ɗaya, duka sun sadaukar da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta US Revel, wanda ƙungiyar ta PSG za ta tunkara kenan a gasar ta cin kofin French Cup. Gaskiya sun yi ƙoƙari a tallafa ƙananan ƙungiyoyi su ma su taso, shikenan. Gaskiya tawagar ƙungiyar sun yi ƙoƙari, mahukunta ƙungiyar sun yi ƙoƙari na ganin cewar sun yi wannan abin kirki domin su tallafa ƙaramar ƙungiya, ko shakka babu. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai an bayyana cewar dan wasan ta na baya Milan Skriniar ana sa ran raunin da ya samu dole sai an masa tiyata, kuma ana tunanin nan ba da jima ba za a yi wa dan wasa Milan Skriniar tiyata domin ganin cewar ya murmure ya kuma dawo fagen daga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Bayanai dai sun tabbatar da cewar daga zarar an masa tiyata nan ne za a samu cikakken bayani dangane da ranar da dan wasan zai dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar yadda rahotannin suka nuna. Ƙurunƙus laifin daɗi ya karewa. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta a kodayaushe kana da damar da zaka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.